Assalamu alaikum warahmatullah, na sake dawowa. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto, za ku ga akwai hoton Ballon d'Or da jerin sunayen timatimai da suke buga gasar Champions League. A timatiman da kuke gani dai a haka, waɗanda suka fi kowane tim ne ɗaukan Ballon d'Or da yawa. Akwai Real Madrid, akwai Juventus, akwai AC Milan, akwai Bayern Munich, akwai Manchester United, akwai Inter Milan. A nan dai abin da ya nuna shine Real Madrid ta fi kowane tim ɗaukan Ballon d'Or a cikin wannan list ɗin da kuke gani, saboda babu sunan Barcelona. Sai Juventus ita ta biyo bayan Real Madrid, sai AC Milan, sai Bayern Munich, sai Manchester United, sai Inter Milan. Ba mu ga Barcelona a cikin list ba. Kafin ku ƙarasa kallon wannan bidiyon, ku faɗa mana a comment section, shin Barcelona tana can ƙasa ne? Ta yana nufin ta fi kowa rashin ɗaukan yawan Ballon d'Or, ko kuma a'a, ta fi kowane tim ɗauka? Daga ƙarshe dai Barcelona ita ce ta farko, ita ce tim ɗin farko da tafi kowane tim yawan ɗaukan Ballon d'Or. A yanzu haka Barcelona tana da Ballon d'Or ƙwaya 14, a inda Real Madrid tana da ƙwaya 11, sannan Juventus ƙwaya 9, sai AC Milan suna da ƙwaya 8, sai Bayern Munich suna da ƙwaya 5, Manchester United suna da ƙwaya 4, sai Inter Milan ƙwaya 3. To idan haka ne, ya aka yi Barcelona ba ta da yawan Champions League sai yawan Ballon d'Or? Shin me ya jawo haka a ganin ku? Muna so kowa ya faɗa mana ra'ayinsa a comment section. Ya aka yi Madrid tafi yawan Champions League amma ba ta da yawan Ballon d'Or?